Yana gaya mana ne cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsefe gashin gemu. Ana fahimta ko? Gashin gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kauri. Ba zai yiwu a ce idan ya wanke wajen wankin fuska har ruwa ya shiga ya taɓa fatar gemun ba, sai dai ya taɓa iya gashin gemun. Kuna fahimta? Shi yasa idan ya wanke sai sa hannunsa sai ya haka ya tsatsefe, sai ya zama ruwa ya tattaɓa gemun, amma ba dole sai ya taɓa fatar gemun ba. Shine abin da ake magana akai. Ina fata an fahimta. To babban abin da wannan hadisi yake koyarwa dai shine cewa tsefe gashin gemu sunna ne a cikin alwala, don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Ana fahimta ko? Amma bai zama wajibi ba. An gane ko? Bai zama wajibi ba. Me yasa? Saboda idan gashin, okay, ku fahimta da kyau, gemu ya kasu kashi biyu ne. Wanda duk yake da gashin gemu ya kasu kashi biyu. Akwai wato allihiyatul kathifa, akwai allihiyatul khafifa. Allihiyatul khafifa shine gashin gemun da yake da ɗan kaɗan ko kuma wanda yake da taushi, shine wanda ake iya hango fata. To irin wannan dole in ka wanke sai fatar ma ta samu ruwa, ta yadda idan da za ka sa ruwa ka wanke ka yi haka kawai ruwa zai iya taɓa jikin fatar. To idan ka zo wankin fuska, in ka zo daidai nan sai ka ɗan wanke ta yadda za ka tabbatar ruwa ya shiga har ya taɓa jikin fatar. Ina fata ana fahimta. Amma idan gashin gemunka mai kauri ne ta yadda ko ka yi haka ruwan ba dole ya iya shiga ba, to ba ɗora maka sai ruwan ya taɓa jikin fatar ba. Ruwan ya wanke gemun, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskar ku. Alwajhu kuma shine ma yuwajihuka, abin da ke fuskantar ka. Idan ka hango mutum mai gemu da yawa, fatar gemun kake gani ko gashin gemu? To abin da kake hango wannan shine dole aka ce a wanke. Kai ku baka hango fatar. Kuna fahimta? Amma wanda yake da gemunsa ɗan kaɗan kaɗan kamar nawa, kaga ai zaka iya hango, to wannan dole a wanke shi abin nan ɗin ya shiga. Amma idan yayi yawa ya kai kamar na Amir wannan, kaga kawai sai dai ya wanke. Allah ya albarka da gemun kan nan.